Praise the Lord. Bil'adama yana cikin damuwa da wahalhalu na yau da kulla yaumi. Kuma wannan ya kasance tun lokaci da mutum ya yi kuskure daga kyakkyawan shiri na Allah, sai muka samu kawunanmu dukan bil'adama dai halitta dai ko ‘'ya'yan Adamu da Hauwa duka sai muka samu kanmu cikin matsala da wahalhalu yau da kulla yaumi. So, sa'ad da muna da Allah a matsayin Ubangiji wanda muka gaskanta da shi, ya kuma bayyana mana yadda yake buƙata mu kasance a rayuwa domin mu gamshe shi ta wurin ban gaskiya da muke da shi. Duniya da muke rayuwa a cikinta na zargin mu kullum, na kalubalantar mu kullum, na samu kawunan mu cikin matsaloli da wahalhalu da ababe daban-daban. So sai ya sa ɗan Adam ba shi da hutu a rayuwa sai ranar da ya bar duniya. Ɗan Adam ba zai samu al'amura su zamo daidai yadda ya kamata ba sai lokacin da ya bar duniya. Domin muddin muna raye a wannan duniya, babu shakka duniya za ta ƙalubalance mu. Wannan ƙalubale kuwa da take zuwa daga duniya yana buƙata mu tsaya da ƙarfi. Amma ba za mu iya tsaya mu jure mata ba idan ba muna ‘ya'yan ban gaskiya ba, ko ba muna wa'inda mun san mun gaskanta da Allah, mun kuma riƙe maganar Allah da ƙarfi sosai yadda ya kamata ba, ba za mu iya jurewa duniya ba. So ga wanda jarabobi da raɗaɗi na duniya suka share shi, yana bayyana irin yanayin da ban gaskiya na wannan mutum yake ɗauke da shi. Amma albishiri ya tabbata a gare mu cewa Allah ya yi mana alkawari na nasara, ko da me muke fuskanta a duniya, ko da wani jaraba, ko da wani ƙalubale, ko da wani wahala muke fama da shi a wannan duniya. Ya ce idan muka gaskanta da shi, zai yi mana hanyar tsira, zai mana hanya mafita. So a Littafi Mai Tsarki muna da magabata waɗanda suka yi tafiya tare da Allah. A lokacin da suke tafiya tare da Allah ba su same shi da sauƙi ba. Akwai ƙalubale da dama da suka fuskance su. Littafi Mai Tsarki ya nuna mana cewa sun tsaya bisa ban gaskiyarsu, bisa abin nan da suka yarda da shi tsakaninsu da Allah. Wayannan wahalhalu da jarabobi ba su share su daga hanya ba, sun tsaya cikin ban gaskiyar nan nasu kuma sun zamo da nasara. So littafin Ibraniyawa ya adana rahoton irin waɗannan mutane a Ibraniyawa Sura 11. Ya adana rahoto na irin waɗannan mutane da suka yi tafiya tare da Allah, ko da ƙalubale da wahalhalu da dama sun fuskance su, duk da haka sun tsaya. So an ba da labarinsu a matsayin iyaye magabata cikin ban gaskiya. Ɗaya daga cikin wayannan iyaye magabata cikin ban gaskiya shine mai suna Daniel. Daniel ya zama ɗaya daga wayanda suka yi fice a lokaci na zamani na Tsohon Alkawali cikin yanayi na ban gaskiya. Daniel ya samu kansa cikin wani yanayi da ya gane bayi da mai taimako hagu da dama, gaba da baya. Daniel ya sa dogaransa ga Allah sa'ad da aka kulle ƙofofi ko'ina na yadda zai samu zarafi ya yi sujada, ya yi ibada, ya bauta wa Allahnsa. Daniel ya nemi lokaci a nan ɗakin nan nasa, ya nemi nufin Ubangiji. Sa'an duka ababe da suka kasance a bayan wannan, an gabatar da Daniel a matsayin mutum mai ban gaskiya bisa Ibraniyawa Sura 11. Inda muka yi karatu daga Sura 6 aya 16 zuwa 23. Wannan ya bayyana mana a labari da muka karanta, ya bayyana yanayi da Daniel ya kasance a zamanin Sarki Darius. Bayan da aka nemi a ga yadda za a musgunawa wayannan mabiya na Allah Yahudawa nan da aka kawo, so aka sa doka, aka nemi abin bauta, sana aka ce babu wanda zai yi wani hidima idan ba ga wannan halitta ba. Daniel ya nemi zarafi ya ci gaba da roƙon Ubangiji, domin an nemi maƙarƙashiya ne a ga an kawo kasawansu. An ce Daniel ya tsaya tare da Allah, Daniel ya yi tafiya tare da Allah. Wayannan waɗanda suke ƙoƙarin ganin bayan ban gaskiya na Daniel sai suka kai kara wurin sarki, suka ce, "Sarki, baka sa doka kaza da kaza da kaza ba?" Ce, "Eh, Aka ce, to mun samu Daniel ya karya wannan dokan nan naka. A lokacin Daniel yana ɗaya daga cikin fadawan sarki waɗanda sarki ya fi so, sarki ya fi ƙauna, babu abin da sarki zai yi ba tare da Daniel ba. To amma sai aka nemi maƙarƙashiya domin a ga da shike ya samu irin wannan tagomashi daga wurin sarki, bari a nemi dalili da za a raba shi da sarki. Dalili nan kuwa an nema ta wurin ban gaskiyan nan nasa. Ka riƙe ban gaskiyanka da ƙarfi. Aka ce ba za mu iya samun Daniel ba idan ba mun shiga tsakani da Allahnsa, mun shiga tsakani da yanayi na addininsa da ban gaskiyan shi ba, ba za mu iya same shi ba. Kuma haka aka yi. Sun neme shi ta wurin ban gaskiyan nan nasa. So wannan labari ya zama da bakin ciki ƙwarai a wurin sarki. Sarki bai ji daɗi ba. Sarki ya damu. Sarki da kansa da ya rattaba hannu a bisa wannan dokan, ko da aka kawo masa labari na abin da Daniel ya yi, ya nemi dabara da zai fitar da Daniel daga cikin wannan zargin. Amma duk da haka ya gagara, ya aiwatar da abin da ya iya aiwatarwa bisa ga inda muka yi karatu. Bari ba mu kan magana mai cewa idan Ubangiji yana cikin yanayinmu, to masu nasara ne mu. Idan Ubangiji yana cikin yanayi da muke a ciki, babu abin da zai same mu. Wani ya ce, idan ka samu kanka a rami, kada ka ce, ya Ubangiji, don me yasa ka yashe ni a cikin wannan rami? A'a, amma ka yi tambaya cewa, Ubangiji, don me muke cikin wannan rami? Ma'ana, da kai da Ubangiji kuna cikin ramin nan. So ka tambayi Ubangiji, Ubangiji, why are we in this pit? Don me muke cikin wannan rami? Idan Ubangiji yana cikin yanayinmu, don ba mu da damuwa. Idan Ubangiji yana tare da mu, ko da wani yanayi ne muke a ciki, ba mu da damuwa. Ƙaramin yaro ko ƙananan yara, in dai ya san wannan shine baban shi, to duk wani abin da yake tafe, ko da wani ya zo ya tsaya kamar Goliath, in wani abu ya tsorata wannan yaro, ko da baban shi dan wada ne shi, gun mahaifinsa zai gudu, domin ya san cewa a gare shi mahaifinsa shine kariyansa na komai. Shi yasa duk wani abin da ya firgita ƙaramin yaro, gun iyaye za su gudu su zo. A yanayinsu, in suka zo gun iyayensu, ba su da damuwa, suna da cikakken kariya. Idan Ubangiji na tare da mu, to babu shakka dukan al'amura za su zamo daidai. Wannan yana bukatan ban gaskiya a rayuwarmu, domin ban gaskiyan shine mahaɗinmu da Allah. Amma idan babu ban gaskiya, muna rabe da Allah. In muna da ban gaskiya ko kuma muna rayuwa cikin ban gaskiya ko muna ɗauke da ban gaskiya cikin Isa Almasihu, wannan shine mahaɗinmu. Sa'ad da kuma muna da mahaɗi da Allah, muna da kariya daga wurin Allah, muna da biyan buƙata daga wurin Allah, muna da shimfiɗa mai kyau daga wurin Allah na biyan buƙata da dukan wani yanayi na damuwa a rayuwa. Ba mu da fargaba, ba mu da tsoro, domin mun san cewa muna tare da Allah. So idan muna cikin yanayi, yana buƙata muna tare da ban gaskiya da Allah. In muna da ban gaskiya da Allah, Allah yana tare da mu cikin yanayin, ba kuma zai yashe mu ba. Idan mun fita daga cikin yanayi na ban gaskiya, za mu samu rikicewa. So ban gaskiya shine dogara ga Allah, ban gaskiya shine dangana da Allah, ban gaskiya shine bege cikin Allah, cewa tare da Allah komai zai iya tafi daidai yadda ya kamata. Daniel ya kasance mutum ne mai ban gaskiya. Daniel ya kasance mutum ne wanda ya dogara ga Allah. A aya ta 16 ya nuna cewa sa'ad da Daniel ya samu kansa cikin wannan yanayi na kuncin da ya kulle kansa a ɗaki, sarki ya umuta ya ce babu yadda za a yi fiye da yadda za a taimaki Daniel sai dai a jefa Daniel cikin wannan rami. Na riga na faɗi ayoyi da suka gabata sun nuna irin yanayi da juyayi sarki ya kasance a ciki, amma duk da haka babu yadda za a yi, sarki ya jefa Daniel cikin rami na zakuna. Amma kamar yadda na faɗi, Daniel da ya zama mai ban gaskiya ne, ku tuna na faɗi cewa ban gaskiya shine mahaɗinmu da Allah. Idan kuma ban gaskiya shine mahaɗinmu da Allah, to kowane yanayi da muke ciki Allah yana tare da mu. So sa'ad da aka jefa Daniel a cikin rami na zakuna, Allah yana tare da Daniel a rami na zakuna. Sa'ad da Allah ke tare da Daniel a rami na zakuna kuma babu abin da ya sami Daniel, domin Allah na tare da shi saboda yana haɗe da Allah cikin ban gaskiya. Littafi mai tsarki ya nuna mana kamar da na faɗa a Ibraniyawa Sura 11 aya ta 33 ya nuna cewa sanadiyan wannan ban gaskiya na Daniel, Allah ya rufe bakin zakuna.
So babu zaki da ya iya yin barazana ga Daniel. Zamani da muke ciki, a lokaci da muke ciki, bayi da sauƙi, kuma kowa ya sani babu sauƙi. Ababe ne da suke son su ga sun rushe ban gaskiyan nan namu. Amma bisa ga labarin nan na Daniel yana nuna cewa idan muna tare da Allah, muna haɗe da Allah cikin yanayi na ban gaskiya, then ko da wani irin abu ne yake barazana da ƙalubale zuwa ga rayuwarka, tare da Allah za ka zamo da nasara. Ban gaskiya na Daniel ya kuɓuta da shi. Hakan nan kuma idan muka tsaya da ƙarfi cikin ban gaskiya tare da addu'a, to babu shakka za mu samu kuɓuta a cikin wannan yanayi. A kwana a tashi, gobe sai labari. Praise the Lord. A kwana a tashi, duk wani yanayi da kake tunani, duk wani yanayi da kake ciki, a yanayin da kana ganin baka da mai taimako a rayuwa, sa'ad da kana tare da Allah cikin ban gaskiya, to gobe sai labari. Zance na biyu, idan Allah na tare da mu cikin yanayi, babu shakka za mu ɗanɗana al'ajibai na Allah. Ni ban taɓa taɓa zaki da hannuna ba, ina ganin hoton zaki ne kawai a rayuwana. In fact, waɗanda suke zuwa zoo ne sun taɓa ganin zaki, ni ban taɓa ga zaki ido da ido ba. Amma halayen zaki ba su da sauƙi. An hukunta mutane da dama ta jefa su cikin zakuna, mabiya na Isa Almasihu na farko. In fact, bari in faɗi cewa dan gutsuro mana tarihi kaɗan. Akwai inda ake wasannin ƙwallo ana ce da shi stadium, right? Ana gina stadium. Ko ka san cewa tarihi ya nuna cewa asalin dalilin da ya sa aka samo wannan zance na stadium da ake zuwa ana wasa ya samo asali ne daga wajen hukunta waɗanda suka zama mabiya Isa Almasihu? Domin a lokacin an yi ginin kamar wannan, sai sarakuna za su taru. In ka ce kai Krista ne, sai a ce bari mu ga ban gaskiyanka ko zai taimake ka. And they will be watching. Sai a jefa mutum a cikin rami, a cikin filin. Then zakuna sai su yi kace-kace da mutum. That's the history of stadium. Oh. That's how it started. Inda za a zo ana kallon abin wasa. So kashe mutane a lokacin ya zama abin wasa. Cewa ba? Idan muna tare da Allah, bisa aya ta 17 zuwa 18, in muna tare da Allah za mu ɗanɗana al'ajibai na Allah. Har yau labarin nan al'ajibi ne. Mutum a ramin zakuna, amma babu zaki da ya yage shi, babu zaki da ya masa komai. Sun mai da shi aboki, sun kwanta a rami tare, har suka tashi tare, har Daniel ya fita da rai. Ba al'ajibi ba ne? Praise the Lord. Ba al'ajibi ba? Ɗan uwana, idan kana tare da Allah, kana haɗe da Allah cikin ban gaskiya, za ka kwana kana tashiwa cikin yanayi. Idan Ubangiji Allah na tare da kai, wannan yanayin ba zai ga ƙarshen rayuwarka ba. Wannan yanayin ba zai ga ƙarshen rayuwarki ba. Amma za ka zamo da nasara cikin rayuwa. A aya ta 17 zuwa aya 18, I saw it flash. Bari mu karanta shi da Hausa. Magana Ubangiji ya ce, sai aka kawo dutse aka rufe bakin kogon, sarki kuwa ya hatimce shi da hatiminsa, sa'an nan da hatimin fadawansa, don kada a sake komai game da wannan Daniel. Ya ce, sarki ya koma fadarsa, sa'an nan ya kwana yana azumi, bai ci abinci ba, ya kuma ƙasa cin abinci. Now, ɗazu na faɗi cewa sarki ya ɓata rai sa'ad da aka ce Daniel ya karya mishi doka ko? Bai kuma so Daniel ya shiga cikin yanayin nan ba, amma babu yadda za a yi. To amma sai ya jefa Daniel a ciki ramin. Bayan da aka sa Daniel a rami, bai tsaya a nan ba, an ɗauko dutse aka sa a bakin. Bai ma tsaya akan an sa dutse a bakin ramin an binne ba, a'a, sarki ya hatimce shi da hannunsa. Ma'ana duk wani abin da ka iya yi ka taɓa wannan yanayi, za a gane cewa ka taɓa wannan yanayi. Ba ma hatiminsa kaɗai ba, ma har da hatimi na fadawansa aka hatimce wannan wurin domin kada kowa ya yi wani abu. Wato an sealing gaba ɗaya, babu mafita. Babu yadda za a yi Daniel ya fita daga cikin wannan yanayi. Amma maganar Allah ya nuna mana cewa a cikin wannan ramin Daniel ya ɗanɗana al'ajibi na Allah. Ubangiji Allah ya yi aiki na ceto zuwa ga Daniel. Bari in faɗi cewa dukan wani abin da mutum yake yi a rayuwa, mutum shine abokin gaba na wani. Kamar yadda na faɗi ranar Lahadi ya wuce, akwai mutane da dama a rayuwa waɗanda yadda kake wasu ba sa jin daɗi su ga kana ci gaba. Baka roƙe shi ba, a'a, baka nema daga gunsa ba, amma baya son ya ga kana ci gaba. A wani lokaci a ganka kana rigima. So mutum shi ke gaba da mutum. Idan haka ne, ba za mu kau da shakka Cewa ba mu da waɗanda suke adawa da mu a rayuwa ba, a'a. In fact, cikin yanayi na ban gasken nan namu ya sa muna da masu adawa da mu ma da yawa, kamar yadda aka yi adawa da shi Daniel. Amma bari in sanar da mu cewa ba duk wani adawa na mutum, kamar yadda Allah bai bari wayanda suka yi adawa da Daniel suka yi nasara ba, babu wani zai yi kiyaye da kai ya yi nasara a cikin sunan Yesu. Idan Allah na tare da mu cikin yanayi da muke, to babu shakka muna da kariya, kuma cikakkiyar kariya daga wurin Allah. Babu wani Hatim cewa, babu wani fucci na mutane, babu wata dabara na mutuntaka da za ta iya yin nasara da mu, domin Ubangiji yana tare da mu a cikin yanayin da muke. In kuma yana tare da mu a cikin yanayin da muke, zan yafi ƙarfin dukan iya komai, zai iya yin kowace hanya da dabara domin fitan mu cikin wannan yanayi. Aya ta 19 zuwa 20 ya nuna mana cewa bayan da gari ya waye, sarki ya fita domin ya ga cewa ina Daniel yake. An ce da ya zo, zai zo bakin wannan rami, ya yi kira da babban murya da ƙarfi ya ji ko Daniel na nan. Ya ce, ya Daniel, ko Allah nan naka ya cece ka? Daniel ya ansa daga rami ya ce, ya ranka shi daɗe, ina nan lami lau, babu wani abin da ya faru da ni a rayuwa. Sarki ya zaci cewa in ya zo bakin ramin nan da safe zai tarar babu Daniel, amma wannan ba shi ne ba. Bari in sanar da mu cewa duk wani abin da mutum zai iya yi a rayuwa, in ba Allah ne ya yardar masa ba, to babu makarkashiya na mutum da za ta yi nasara tare da kai. Kuma yana addu'a Ubangiji Allah ya kare mu, ya kuma ba mu ban gaskiya da za mu iya tsaya tare da shi don mu samu wannan kariya cikin sunan Yesu. Zance na uku, sada Allah na tare da Daniel ya tabbatar masa cewa lallai ni ne Allahnka. Daniel kuma ya tabbata lallai ban gaskiya nan nasa a cikin Ubangiji ba a banza yake ba. An ce Daniel daga cikin rami na zakuna ya ansa, sanan ya bayyana wa sarki cewa Ubangiji Allah wanda nake bauta masa ya yi wannan al'ajibi zuwa gare ni. Ya tsaya ga Allah, ya dogara ga Allah. Is God personal to you? Yaya dangantaka tsakaninka da Allah? Yana kurkusa sosai da za ka iya faɗi gaba gadi duk wani yanayi ka ce Ubangiji Allah ne ya yi a rayuwarka? Daniel da ya kasance tare da Ubangiji Allah, al'ajiban Allah sun kasance, sanan kasancewar Allah tare da shi shine ya zamo mafita na Daniel. A Zabura namba 91 aya 11 zuwa 13 ya nuna mana cewa Ubangiji Allah zai umuta sa'ad da muna tare da shi duk wani yanayi da muke cikin. Allah ya ce wannan ba zai kasance ba, ba zai kasance tare da kai ba. Wasu shekaru da dama na zan zo a Ilorin, na biyo hanyar Birnin Gwari daga Kaduna, a lokacin hanyar tana lafiya. Na zo wani gada sai muka tarar an yi hatsari. Yadda aka yi hatsarin nan, mota ta tsallaka za ta fada cikin ruwa, amma kofan motan ya hukin a jikin wani irin ƙarfe na gadan nan. Motan yana lilo da mutane a ciki, bai fada a ruwan ba. Amma kofan da ya rataya ya riƙe wannan motan gaba ɗaya, dukkan nauyin motan nan, kofan bata karye ba, mutane suna gani ba za su iya fita su haura sama ba, kasa kuma ruwa ne kuma teku ne sosai, wanda babu shakka inda motan nan ta fada ciki babu wanda zai yi rai. Idan Allah bai saki al'amari ya kasance a rayuwa ba, zai kasance ba. Idan Allah ya ce za ka ɗanɗana kariyarsa, za ka ɗanɗana kariyarsa. Daniel ya ga wannan yanayi, amma ya ce Allah da nake bauta masa, muddin bai yarda da hakan nan ba, hakan nan ba zai kasance ba. So Zabura 91 ya nuna cewa Ubangiji Allah zai umuta nan gabanmu kariya a duk lokacin da muke tafiya, muddin mun nemi nufinsa. Cewa duk wani abin da kake tafiya ciki za ka fita lafiya. Yana iya yiwuwa a ce wannan hanya ba ta biyuwa, Allah na iya yardar maka ka bi hanyar nan ka kuma fita lafiya lau. Idan Ubangiji na cikin yanayinmu, to babu shakka al'amura za su kasance daidai da ya kamata. A ƙarshe, idan Ubangiji na tare da mu a rayuwa, muna da shaida, muna da waƙoƙi, muna da sowa ta murna da za mu yi da zai kawo shaida zuwa ga ɗaukaka sunan Ubangiji Allah a rayuwa. A aya ta 23 ya nuna cewa sarki da ya ji wannan labari ya gane cewa lallai ne wannan Allah da Daniel yake bauta masa ba ƙaramin Allah ba ne. Ayan ya ce bisa ga faɗi ya ce ba, sarki ya cika da murna ƙwarai. Sannan ya umuta a fito da Daniel daga cikin kogon. Sai aka fito da Daniel daga cikin kogon, aka ga ba wani lahani a jikinsa.
Saboda ya dogara ga Allahnsa. Allah ya ɗaukaka sunansa a rayuwar Daniel, na biyu kuma a rayuwar Sarki Darius. Sarki ya gane cewa lalle wannan ya san abin da ya gaskanta da shi. Bari in ƙarasa da wannan magana da aka faɗi a kalmomi guda biyu ko uku na ƙarshe cewa domin Daniel ya dogara ga Allahnsa. Kan magana ta ce idan Ubangiji na tare da mu cikin yanayi da muke, Daniel ya dogara ga Allahnsa, zaki bai iya masa komai a rayuwa ba. Rayuwar Daniel ya zamo da shaida ga wa'annan al'ummai da suka yi tunanin bari su kabantar da Daniel. Mutum nawa suka sha kunya? Duka waɗanda suka zama fadawa na sarki da suka yi gaba da Daniel sun sha kunya, domin Daniel ya dogara ga Allahnsa. Menene madogaronka? Me ka tsaya a gare shi? Menene makamashinka a rayuwa? Mutum ne kake dogara a gare shi? Idan kana dogara ga mutum, mutum zai kashe ka. Mutum bayi da amincewa a rayuwa. In kana tunanin kana da wani ne a rayuwa, wait, rana ɗaya you'll be disappointed. Idan kina tunanin cewa wai ne shine nake dogara a gare shi, wai ne shine zai iya yi mini kaza da kaza a rayuwa, I am telling you, rana ɗaya zai juya maka baya. Mutum mutum ne. So ashe da haka ne mutum ba abin dogara ba ne. Game kake dogara? Kwanan nan ina kallo ana wani documentary, sai aka fito da wasu gumakai haka. Ina sai an zaye na gumakan gunki-gunki gumakai da dama, sai mutane na bauta ma wayannan gumakan. Sai na cewa a'a, mutum shi ya zanna da abin sassakansa, ya sassaka gunki katako ya ajiye, sanan kuma ya zo yana sujada ga wannan. Sai na wani irin tunani ne wannan? Wani lokaci wasu mu ko da muna cikin Kiristanci za mu je neman taimako wurin wanda ya sassaka gunki ya ajiye, sai muna tunanin can za mu samu taimako. Wani lokaci wasu mu za mu tafi neman taimako dogara ga abin da ba shi ne ba. Ina tunawa kwanakin baya a nan, wani zai tafi birni, wai zai je birni, sai a ce ko kakanka ko ɗan wanka sai ce ga wannan ka sa aljihu domin za ka tafi gari, ba a tafiya gari banza. Ana yin haka aiko? I remember some years ago we experienced this. Wani kuma zai karɓi abin zai ajiye da gaske sosai. One of them wani lokaci a nan ya zo ya nuna mini, ya ciro wallet nashi ya ce, "Baba, na gaji da ɓoye wannan abun." Na ce, "Mene?" Ya ce, "An bani wannan abun a kauye, na sa a wallet na tuntuni over 5 years. Kakana ne ya bani, ya ce in ya yi kaza zai taimake ni wuri kaza. In ya kana da naka har yanzu?" Da an ce wannan shine zai taimake ka, wannan shine zai zama maka kaza. Wani lokaci sai a ce in an baka wannan zaka yi kuɗi, right? Har ma wani yanayin sai a ce in an baka wannan zaka zama da farin jini, duk wanda ka yi mishi magana kawai in ka ce yana son abu ka zai sa hannu aljihu ya baka. Wasu mu an rudar da mu cikin wannan yanayi, an sa mu cikin wannan yanayin nan, har wasu mu mun gaskanta muna ga kaman gaskiya ne. Daniel ya dogara ga Allahnsa. Ya sani cewa bayi da wani a rayuwa sai Allah. Wannan Allah ya aikata al'ajibi da tana tarihi a rayuwa. Idan Ubangiji na tare da kai, kar ka fi da zuciya. Akwai wasu mu da yanzu haka mun riga mun gaji da rayuwa. Wasu mu abin da muke yi muna ga kaman ba zai zamo da amfani ba, mun riga mun gaji da rayuwa har mun fidda bege. A'a, kar ka fidda bege. Ubangiji yana tare. Idan Ubangiji na tare da kai, za ka yi nasara. Praise the Lord. Idan muna tare da Allah, in Ubangiji na tare da mu, ko da a yanayi da muke ciki na Najeriya mu a yanzu, Allah zai mana mafita. Wannan ba shine zai zama ƙarshen rayuwarka ba. Wahayinka da burinka da abin da yake a gaba kake tunanin yi, Ubangiji Allah zai maka dalili, zai kuma aikatu. Bari mu yi addu'a. Ubangiji, mun roƙe ka, in ba tare da kai ba, ba za mu iya ba. Amma tare da kai za mu zamo da nasara kamar yadda Daniel ya zamo mai nasara. Roƙona tare da ‘yan uwa shine ka ƙarfafa ban gaskiyarmu. Yanayi yakan sa mu zama da shakka. Yanayi yakan sa mu zamo da alhini. Yanayi yakan sa mu tsorata. Na roƙe ka ka ƙarfafa ban gaskiyarmu. Duk wani abin da zai sa domin mun samu kanmu cikin yanayi sai mu ƙauce daga nufinka, mu fara shakka cikin ban gaskiyarmu har ya sa mu ƙauce ga hanya. Cikin sunan Yesu ka kawar da wannan, ka ƙarfafa ban gaskiyarmu. Ka yi al'ajibi a rayuwan Daniel, ya shiga ramin zakuna ya fita lafiya. Wannan al'ajibin ta kunyata abokan gaba. Ubangiji, ka ba mu rana na farin ciki, rana da za mu kunyata abokan gabanmu.
Ranar da abokan gabanmu za su ji labarin yadda muka hazaƙa a rayuwa. Ka taimake mu haka cikin sunan Yesu. Duk wani abin da zai zamo na jaraba da gwaji domin ya ga ya cire mu daga ban gaskiya saboda yanayin wahala da tsanani da muke ciki, mu roƙe ka cikin sunan Yesu ka kawar da shi. Ka yaddar mana Ubangiji, kamar yadda Daniel ya ba da shaida na kasancewarka tare da shi, bari shaidar mu ta tabbata cikin sunan Yesu. Mun gode maka. Karbi yabo da girma da ɗaukaka cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Amen. Praise the